Abokan nishaɗi, barkanku da sake kasancewa da ni a yau. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa da ku dai a cikin wannan littafi mai suna Daga Reno, mallakar Ummu Yasmin. Kar ku manta, ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sharing, hakan ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Daga Reno, babi na uku. A jiya mun tsaya ne inda Jidda take neman ɗauki. Ihu take sosai tana neman ɗauki. Kunnen Mansur ya toshe, bai ma san me take yi ba. Bakinsa ya cire ya ɗora akan private part ɗinta. Harshensa ya zura. Da sauri ta saka hannu a gurin tana ƙoƙarin tura kansa, tunda take bata taɓa ganin wannan bala'i ba. Ashe jiya abin da ya yi mata nafila ne akan na yau. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Duk da wata uwar ƙara ta ƙwalla. Wannan ƙarar da ta yi ita ta dawo da shi cikin hayyacinsa. A hankali ya ɗago kansa. Karon farko da ya ji bai kyauta wa yarinyar ba. A hankali ya matsa gefe, runguma fulo ya ga baki ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Jidda tana ganin haka da sauri ta tashi, jikinta banda ciwo babu abin da yake mata. Ga ƙafarta da ya tala mata, ciwo take mata sosai. Kayanta ta shiga mayarwa tana kuka ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Stupid girl, cire kayan nan ki je ki wanka. Jikinki duk sperm, saboda tsabar ƙazanta ki iya mayar da kayanki." Da sauri ta shiga toilet, kullewa ta yi ta fara cire kayanta. Bayan ta gama, kallon jikinta ta shiga yi, idonta ta tsaya cak akan nononta. Kuka ta fashe da shi. Yanzu na su Rumaisa da Naja yana nan lafiya, amma ga nata nan duk ya kumbura saboda azabar da yaya Mansur ya gana mata. Wallahi da ta san haka ce za ta faru ba za ta zo gidansa ba komai zai mata. A ɓangaren Mansur kuwa har yanzu yana kwance. Abarsa ta yi kwanciya, dafa kansa ya kwata-kwata abubuwa sun haɗe mai, bai sanya zai yi ba. Tabbas ya ci gaba da zama a haka Nadiya za ta saka shi ya aikata abin da ba shi kenan ba, wanda ba hakan ya so ba. Akwai wani tanadi da ya yi wa ranar, amma ga shi nan komai yana rushewa. Jin ƙarar buɗe ƙofa idonsa ya tsaya cak a kanta, yayin da wutar sha'awar ta ke ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa. Ɗauke kansa ya ce, "Saka kayanki, ki gyara gidan nan, sannan ki breakfast." Ya faɗa yana ɗaukar boxer ɗinsa. Da sauri Jidda ta yi ƙasa da kanta, ashe dama ba shi da kunya ba ta sani ba. Ƙarin wani tashin hankalin ganin wannan abin da ba ta ƙaunar gani, tsoro ma take bata. "Ba magana nake miki ba kin min shiru?" Mansur ya faɗa yana tashi tsaye. Da sauri ta ce, "To, to, to." Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Saura na ji maganan nan a bakin wani, ranar sai na yanka ki." Jikin Jidda ne ya fara rawa, cikin kuka ta ce, "Don Allah." Ta ce, "Don girman Allah kar ka yanka ni, wallahi ko anti ba zan faɗawa ba." Mansur zama ya ce, "Zo." Jidda da sauri ta zo ta tsugunna. Jan kunnen ta ya ce, "Idan kunnenki ya ji, jikinki ya tsira." "Wallahi ba zan faɗa ba," ta faɗa a rarrabe, domin Allah ya yi mata tsoron mutuwa. Mansur ya ce, "Good," ya faɗa yana tashi. Jallabiyarsa ya ɗauka sannan ya fita. Jidda kuwa kaya ta canza. Ko pant ba ta saka ba, dama bra ba ta sakawa. Da yake abubuwan ba su taka kara sun karya ba. Hijabinta ta saka sannan ta fito. Neman tsintsiya ta fara yi, da ƙyar ta gano inda suke ajiye ta. Cikin sauri ta fara sharar, bayan ta gama ta wanke toilet ɗin ƙasa gabaki ɗaya, hatta ɗakunan ƙasan sai da ta share su. Komawa kicin ta yi ta wanke. Komawa kicin ta yi, ta yi wanke-wanke, sannan ta gyara shi. Duk a haka ƙarfin hali take yi. Zazzaɓi ne lokaci ɗaya ya rufe ta, da ƙyar ta iya ɗora tukunya a kan gas. Tsayawa ta yi tana kallon sa, to bata iya amfani da shi ba, amma ta san sa idan tana kallon fim a gidan su Badariya, tana ganin 'yan fim suna amfani da shi. Ganin ba za ta iya ba, ga yunwa tana ƙoƙarin halaka ta. Da sauri ta buɗe firij, yogurt ta gani da wani abu mai kama da burodi, donut. Ɗauka ta yi ta zauna tana ci tana shan yogurt. Bayan ta gama ta wanke hannunta ta koma ɗakinta. Ta kwanta tana jan blanket. Lokaci ɗaya bacci ya awon gaba da ita. Wannan kenan. A ɓangaren Mansur kuwa, bayan ya bar ɗakinta, wanka ya shirya cikin ƙananun kaya na shan iska. Study room ya shiga domin ya rage aikin da yake kansa. Bai fito ba sai misalin ƙarfe 1:30. Da sauri ya shiga toilet ya ɗoro alwala, sannan ya canja kaya, rufe ɗakin ya sauko. Kallon ƙofar ɗakin ta yayi, da kamar ba zai shiga ba.
Sai wata zuciyar ta ce, tunda lokacin sallah bai ƙure ba, ka shiga mana. Da wannan shawarar da zuciyar shi ta bashi, da ita ya amince ya shiga. Samun ta yayi ta ne da blanket. Kallon fuskar ta kaɗai da ya hakan ya shaida she is wrong. Zama yayi bakin gadon, hannu ya ɗora akan fuskarta. Zafi rau ya ji. Da sauri ya yaye blanket ɗin da ta rufe da shi. Hijabin da ta saka ya cire. Wuyanta ya taɓa, nan ma zafi ya ji, tausayinta ya ji. Dama ya sani dole ta ji a jikinta. Abin da ya yi mata, ko babban mace ce dole ta ji a jikinta, balle ita. Hannunta ya riƙe yana jin tausayinta. Hatta lips ɗinta duk sun kumbura. Riga da siket ta saka na gwanjo. Shirt ɗin ta fi siket ɗin koɗewa. Wani gurin duk ya ɓule, musamman wajen da aka saka botira. Tashi ya nemo maganin nan. Dawowa ya zauna, a hankali ya fara cire maɓallin riga har ya gama cirewa. Maganin ya buɗe ya tatso, shafa mata ya fara yi cikin tausayawa. Domin har kan breast ɗinta ya yi ja kamar jini zai fito. Bayan ya gama ya mayar mata da rigar da blanket ɗin ya rufa mata, sannan ya tashi ya fita daga ɗakin. Sannan ya tashi ya fita daga cikin gidan baki ɗaya. Wannan kenan. Banki. Laila, daga Sultan ta yi tana mai wasa. Nadiya ta ce, "Laila, shawara fa na zo ki bani, amma kin tsaya kina yi wa Sultan wasa." Laila dariya ce ta ce, "Sister, ke ce tun farko kika kasa yin abin da ya dace. Wallahi da a ce ni ce da Mansur, ‘yan uwarsa ƙarya suke su shigo gidan nan, balle har a kai ga an bashi yarinya ya riƙe. Ki yi mata abin da da ƙafarta za ta gudu. Kar ki ce ba kya so ta riƙe miki yaranki, ki dinga ajiye mata shi. Sultan fa baya shan madara ko wani abu, iya nono kaɗai yake sha," cewar Nadiya. Laila ta ce, "Kai, garin ya aka yi haka? Kika yarda da wannan ɗabi'ar? Tab! To wallahi kin gani nan lokacin Mus'ab? Wallahi Allah akwai ranar da za ta zo ko nono bana bashi. Shi ma yaron baya nema, da na yaye sa na miƙa wa ubansa shi, ba dai akan aiki ya sake ni ba, yanzu sai ya auro jahila wacce ko karatu bata iya ba. Muga taya za ta iya riƙe mai gidansa. Wallahi zamana a haka ya sun ya fiye min daɗi. Shi ya saka na miƙa shi ya je ya kai wa duk wacce za ta iya yi wa ɗansa tarbiyya." Ɗan shiru Nadiya ta yi, sannan ta ce, "Laila, abin da yake ɗaga min hankali, idan mace ta yaye ɗanta sai na ga nonon ya koma silifas. To ba dole ya koma silifas ba, shi ya sha, ɗansa ya sha, don wata mugunta yara har jan nono suke. Shi ya saka na ce ba sai ya gansa ba balle ya ja shi, ko ba ki ga yadda nono na yake ba, kamar ban shayar ba." Jakarta ta ɗauka ta zuge zip ɗinta ta ci gaba da cewa, "Da taimakon waɗannan magungunan sai ke ki ce dakta ya ce miki suna da side effect, ba za ki sha ba, kaza da kaza. Hajiya ta na kallo. Hajiya ta kallo na kaɗai kika kin san na haɗu. Mata ma sha'awar jikina suke ba maza ba. Komai damdam. Kina zaune idan ya ga babu komai zai je ya auro wacce ta fi ki komai. Idan kuwa kina gyarawa shi kenan ba wacce zai kalla sai ke." Nadiya amsar maganin hannun Laila ta ce, "Wallahi ina tsoro. An ce ba suna saka kansa." A fusace Laila ta karɓa ta ce, "Uwar kansa suke sawa. To wannan da kike gani babban likita ne ya rubuta min shi. Ke ni fa bana abu da ka. Wallahi sai na je gurin masana. Wallahi Nadiya, a haka ga ki wayis, amma ƙauyancinki ya fi wayewarki yawa. Ke waye faɗa miki yanzu ana zama haka nan babu gyara? Ke wallahi Allah ko bin bokaye zaki yi, to ki haɗa method uku zuwa huɗu. Kisa, kisisina, gyara, iya kalamai. To ya sun ko baki je gurin boka ba, waɗannan ne za su zame miki makaman yaƙi da baki da baƙin halin rijalu." Nadiya ta ce, "To ke Laila, duk kina waɗannan abubuwan amma baban Mus'ab ya sake ki? Kutumar ubanki, kamar baki san komai ba. Ni na nemi saki da kaina saboda hana ni aiki, idan ba zan iya zama a gida ba to shi ya haƙura da auren nan. Na ce ta fi nono fari. Da ya ce ba zai sake ni ba muka tafi kotu, da ƙyar ya sake ni," cewar Laila. Da yake ba su jima tare da Laila ba, da ba a nan bankin take aiki ba, a wani bankin take aiki, sai aka dawo da ita nan a lokacin an sake ta, tana goyon ɗanta ko yaye sa ba ta yi ba. Nadiya ta ce, "To shikenan, zan jarraba na gani. Zance na biyu, tsakani da Allah abin da dakta yake min yayi daidai? Kwata-kwata abin da dakta yake min yayi daidai? Kwata-kwata shi bai san yayi kaɗan fa. Ni fa kuma Ba na son damuwa da takura, idan na tsufa fa wata zai auro. Gaskiya Nadiya baki da hankali. Irin wa'annan mazan ne abin so ta kowane fanni, jarumai ne. Su Allah ya baki. Kike wasa da damar ki. Wannan magana a cikin zuciyarta take yi, a fili kuwa sai ta ce, gaskiya bai kyauta ba. Kin gani nan yanzu fa da bani da auren nan na fi jin daɗi. Idan yar jaraba ta ta motsa ni, na kunna data, na shiga browser ɗin wayata, na kalli duk nau'in abin da nake so, musamman ma na mata. Laila ta faɗa tana dafa ta tare da kallonta. Nadiya ta ce, Laila, na mata kuma? Yes, na mata. Ke bari ki ji na faɗa miki wata magana. Mace ce wacce idan tana son ki za ta lallaɓa ki. Wata ma wallahi iya breast ɗinki kaɗai za ta taɓa, amma wannan ya ishe ta. Amma duk wannan ya ishe ta. Namiji fa duk sai ya biya siɗe ki tas, ya kuma ce bayan yinki baya yinki, wata yake so ba ke ba, cewar Laila. Nadiya ta ce, a'udhu billahi, haba Laila, haramun ne fa, ki daina kalla, wallahi rasa ido zaki. Ba za ki gane ba, ta faɗa tana ci gaba da yi wa Sultan wasa. Wata staff ce ta shigo sanye da riga fara, skirt baki, ta ce, Anti Nadiya, ki je, in ji CEO. Nadiya tashi ta ce to. Wacce ta shigo fita ta. Laila ta ce tun da fita za ki yi, bara ni ma na je na yi lunch. Nadiya ta ce, ba ma jimawa zan yi ba. Na san akan fayil ɗin da jiya Nasir ya kawo min ne, ki tafi da Sultan. A'a wallahi, kar ya zo yana min kuka yadda kika saba da bashi nono bini bini nono, cewar Laila. Nadiya ta ce, ke dai magana ki kenan, sai ka ce naki yake sha. Ta ƙarashe magana cikin tsokana. Dariya Laila ta yi, bata ce komai ba, ta ɗauki Sultan suka fita. Nadiya ɗaukar fayil ta ta fito a hankali ta rufe ƙofar ofis ɗin nata. Duk wanda ya ci karo da shi su gaisa, har ta hau sama inda a nan shugaban bankin nasu take. A hankali ta murɗe handle ɗin ƙofar ofis ɗin nata. Sallama ta yi ta shiga. Samunta ta yi zaune tana danna kwamfuta, zama ta tana cewa, barka da rana madam. Madam Zainab ta ce, alhamdulillah, ya aiki? Nadiya ta ce, alhamdulillah, ta faɗa tana miƙa mata fayil ɗin hannunta. Fara dubawa ta tana mata bayani. A ɓangaren Laila kuwa, bayan ta je entering ta ci abinci ta dawo. Ajiye Sultan tai tana aiki tana mai wasa. Kuka ya fara yi, dogon tsaki ta ja ta ɗauke sa tana jijjiga shi har ya fara bacci. Wannan kenan. Jidda. Jidda bata farka ba sai ƙarfe 3. A hankali ta tashi zaune, lokacin zazzaɓin da take yi ya sauka. Tagumi tai tana tunanin rayuwa. Ga gidan shiru, baka jin motsin kowa. Da ‘yar ta iya tashi ta shiga toilet, alwala ta ɗoro, ta fito ta tada kabbara sallah. Sallah ta yi, bayan ta idar ta zauna ta yi shiru, gidan tsoro yake bata. Mansur ne ya shigo, da sauri ta ɗago tana kallon sa. Kallo ɗaya ta yi mai ta ɗauke kanta. Da alama ofis zai tafi. Ya ce, zan fita, ki zo ki rufe ƙofa. Da ƙyar ta iya cewa to, ta faɗa tana tashi. Girgiza kansa ya juya ya fita. Binsa ta yi a baya har zuwa bakin ƙofar fita daga falo. Tsayawa ce tana jira ya fita. Ba zato ba tsammani ta ji ya rungume ta, kiss ɗin bakinta ya fara yi. Jidda hawaye ne suka shiga ambaliya a idonta. Sassauta riƙon da ya mata yayi, tana ganin haka a waje ta fita. Mansur murmushi ya fita yana jin kansa yana yawo a sararin samaniya. Jidda tana shiga ɗaki kuka ta rushe da shi. Sai yanzu ta ƙara yadda da yaya ba shi da imani. Ganin ba sarki sai Allah sai ta yi shiru, banda ajiyar zuciya ba abu abin da take yi. A hankali har aka kirawo sallar la'asar. Tashi ta yi ta shiga toilet, ɗora alwala ta yi, sannan ta tada sallah. Bayan ta idar ta zauna tana tunanin jin maganar Anti Nadiya a falo. Da sauri ta tashi ta fita tana cewa, Anti, sannu da zuwa. Nadiya wani kallo ta watsa mata ta ce, don ubanki me ya hana ki ɗora min girki? Iye, wato kin zo birni hutu ko? Da sauri ta girgiza mata kai ta ce, wallahi Allah na rasa yadda zan yi na kunna abin girkin ne, da tuni na kunna na yi. Yayan Mansur kuma yana sama. Wani kallo ta yi mata ta ce, uban me kike ɓoyewa a hijabi, kike wani saka hannu a ciki? Maza cire shi, bana son baƙin munafurci. Jidda cirewa ta yi bata ce komai ba, sai ƙara ƙasa ta yi da idon. Nadiya taɓa baki ta ta zauna a kan kujera ta ce, ɗauko min ruwa ki zo ki goya Sultan, sannan ki haɗa min ruwan wanka a toilet ɗin sama. Da to, ta ce. Fara tafiya ta yi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, tana shiga kicin.
Buɗe firij ta yi ta ɗauko ruwa mai sanyi, rufe firij ɗin ta yi ta fito, a hankali take tafiya saboda ƙashin ƙugunta da yake mata ciwo. Ajiyewa Nadiya ta yi a kan center table. Nadiya hararta ta yi ta ce, "Ina kofi? Ko a haka zan sha?" Ta faɗa tana ɗaukar ruwan. Buɗewa ta yi, kafin Jidda ta yi magana ta ji saukar ruwa a fuskarta da ƙirjinta. Kusan shiɗewa ta yi, ruwan ya fara ƙanƙara, gashi ya shigar mata hanci. Rufe bakinta ta yi ta juya ta shiga kicin. Kofi ta ɗauko ta ajiye mata. Sultan da ta ajiye shi a ƙasa ta ɗauka. Tana cewa, "Ina zanin goyonsa yake?" Nadiya ta ce, "Yana ɗaki. Idan kin haɗa min ruwan wankan, akwai bra da panties ɗina da boxer ɗin Sweet, ki ɗauka ki wanke mana." Jidda to ta ce, tafiya ta fara yi tana neman ɗauki gurin Ubangiji. Hawa sama ta yi. A yau ne ta fara hawa bedroom ɗin. Shiga bedroom ɗin ta yi, gado kamar na mahaukata. Hatta kayan da ta cire yana nan inda yake. Da yake bata gyara saman ba, iya ƙasa ta gyara. Ɗauko zanin goyo ta ta goya shi tana yamutsa fuska. Sosai ƙirjinta yake mata ciwo, musamman ma mamanta. Idonta ta ƙurawa ƙirgan danginta. Ƙwallon da tsaya mata iya idonta ta ɗauke, shiga ta yi toilet ta fara wanke musu kayansu. Abin kunya, har da wandunan ya Mansur. Tas ta wanke ta shanya, sannan ta wanke toilet ɗin. Haɗa mata ruwan wanka ta sannan ta fito daidai shigowar Nadiya. Fara ƙoƙarin sauke Sultan ta da sauri ta ce, "Ya za ki sauke shi? Na ce miki ki sauke shi ne? Za ki sauke shi?" Jidda ta ce, "Ya yi bacci kuma ƙirjina ciwo yake min." "Iye kan bala'i, don ubanki wa'annan 'yan abubuwan ne da suka soma fito miki shine kike cewa haka? Wato kin gani da ke mun zama ɗaya, nono ya fara fito miki." Ta ƙarashe maganarta tana ɗauke ta da mari. Jidda dafa kuncinta tai tana kuka. Nadiya ta ce, "Daga yau sai yau idan na saka ki abu, idan ba ni na ce miki ki ajiye, wallahi idan kika yi gaban kanki sai na baki kashi a cikin gidan nan." Jidda ta ce, "Insha Allah zan kiyaye." Ɗaga kafaɗa ta yi alamar ke ya shafa, ta shige toilet. Bedroom ɗin ta gyara sannan ta sauka ƙasa. Zama tai ta zuba tagumi ta jima zama tai ta zuba tagumi ta jima a haka sannan Nadiya ta sauko tana cewa, "Zo na koya miki yadda ake amfani da shi." Jidda tashi tai ta ce, "To." Nadiya tana ƙarasa saukowa kai tsaye kicin ta nufa. Ganin haka da sauri Jidda ta bi ta. Tsayawa ta yi a nesa da ita tana kallon yadda take kwatanta mata. Bayan ta gama ta kashe. Jidda zuwa ta yi ta kunna sannan ta ƙara kashewa. Nadiya ta ce, "Dafa mana jollof ɗin taliya, ki saka vegetable. Akwai kifi a cikin deep freezer, ki ɗauka. Sauran daga kin yi ba daidai ba sai ranki ya ɓaci." Ta ƙarashe maganarta tana rankwashin ta aka. Da sauri Jidda ta dafe kanta tana fashewa da kuka. Nadiya juya ta yi ta koma falo. Zama ta yi akan kujera ta ɗauki remote ta kunna kallo, mayar da hankalinta ta yi gabaki ɗaya akan kallonta. Ta jima a haka sannan Jidda ta kawo mata abincin. Cewa ta yi, "Tsaya na ɗanɗana, idan bai yi ba." Ɗaukar cokali ta yi ta buɗe plate ɗin da Jidda ta rufe ɗaya a kai ɗaya. Ajiye plate ɗin ta yi ta ɗebo taliyar ta kai bakinta. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, sai ku ci gaba da mana liking, sharing, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu.